Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Basma da su Shiram suka isa Amerika, inda kuma ya mata rashin mutunci ya gaya mata Safina matarsa ce, kuma kar ta ɗauka santa yake yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A Najeriya mutanen biki duk sun watse, sai ɗaiɗai suka rage. Ta ɓangaren amare kuwa suna ta cin amarci hankalinsu kwance, kowa yana cikin farin ciki. Ta ɓangaren Yaya Jalal ya samu Lima yanda bai yi tsammani ba, domin gaskiya ta sha gyara wajen su Momi. Duk da dai bata isa ta koma budurwa ba, amma dai ta bashi mamaki. Lima ta kasance cikin murna da yanda Jalal ya saki jiki da ita tamkar babu abin da ya faru da ita a baya. A ƙasar Monaco, Yaya Aryan ya ci gaba da rayuwa shi kaɗai. Da Umma kawai yake waya su gaisa, da sun gama sai ya kashe wayar. Kullum soyayyar Basma karuwa take a zuciyarsa. Yanzu da baya ganin ta ya fi shiga tashin hankali da damuwa, ya ƙara ramewa sosai. Burin shi yanzu bai wuce Basma ta kwantar da hankalinta ba, ta yi rayuwa aure cikin farin ciki da annashuwa. Ya dukufa sosai wajen karatunsa, yana ƙoƙarin kafa sabuwar rayuwa. Bayan sati guda a Amerika, Basma tunda ta kulle kanta a ɗaki bata kuma buɗewa ba har tsawon mako guda. Komai a cikin ɗakin da take yi, ta girki da kanta take yi. Ta ci da wanke kayan da ta ɓata. Tun yin aiki na bata wuya, kasantuwar bata saba yi ba har ta fara sabawa. Allah ya sa ta iya girki don Momi ta koya Basma girki. Dan gaba zai mata amfani kamar yadda yanzu ya so mai mata amfani. Ya Shirim suna falo suna hira, Safina ta yi filo da cinyarsa. Hankalinsa na kan ƙofar ɗakin Basma. Hira take mishi amma san baya tare da ita. So yake kawai ya je gun Basma. Kuma ya fara damuwa da rashin ganinta da baya yi. Tun da suka zo bai sake yin tozali da ita ba. Safina ganin baya tare da ita ya bar tana surutu, sai ta ɗago kai tana kallon direction ɗin da yake kallo. Gabanta ne ya faɗi, cikin jin haushi ta ce, "Baby, tunanin me kake yi haka? Ko ka fara santa ne?" Firgit ta farka cikin inda inda ya ce ba komai, me zan yi da Basma? Allah ya kyauta. Cikin fushi ta ce, "Ƙarya kake yi, ɗakin ta fa kake kallo, kana ce mun ba komai." Murmushin takaici yayi domin ya soma gajiya da yawan ƙorafinta. Kawai ba yanda zai yi da ita saboda yana son ta kuma baya son ɓacin ranta. Ya ce, "Ke dai kin cika kishi, kawai ina tunanin yarinyar nan ne akan tunda muka zo ban ganta ba. Ina tsoron kar wani abu ya same ta, domin in wani abu ya same ta wallahi za mu shiga cikin matsala, kin san 'yar shugaba. Gwara na riƙa duba lafiyarta domin president ya bani amanarta, ko ba komai kuma 'yar uwata ce." Safina cikin nuna koyon kula ta ce, "Wannan kai ta shafa." Tana gama faɗa haka ta miƙe ta shiga ɗaki tana jin tsaki. Binta ya da kallo a fili ya ce, "Safina sarkin kishi." Sai ya miƙe ya nufi ɗakin Basma. Yana isa ɗakin ya shiga bugawa. Kwance take bisa gado tana kallon TV. Ko da ta ji bugun ƙofar, sai ta ɗauki kusan minti 3 kafin ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Tsaye ta gan shi yana ƙare mata kallo. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ganin Basma cikin ƙananan kaya. Hararsa ta cikin tsiwa ta ce, "Malam, lafiya ko da matsala ne?" Guntun murmushi ya bai ce komai ba, sai ya bi ta gefen ta ya kusa kai cikin ɗakin. Zama ya kan kujerar zaman mutum ɗaya ya shiga karewa ɗakin kallo. Yana shakar kamshin ɗakin wanda ya saukar masa da kasala. Ita kuma tura ƙofar ta ta koma cikin ɗakin ta zauna gefen gadonta ta ci gaba da kallon TV. Sun kai minti 5 a haka ba tare da wani ya ce wani abu ba. Ya Shirim ne ya katse shirin ya ce, "Basma, me yasa ba kya fitowa falo ki zauna?" Cikin nuna koyon kula ta banza da shi ya ce, "Magana nake yi, kin yi banza da ni." Cikin yatsa na fuska ta ce, "Na ga cewa wannan ba matsalar ka bace. Ka je ka ci gaba da zama da karuwarka don ni ban yarda aure kuka yi ba. Kyamar ka nake ma, da zaka taimaka da ka tashi ka fita, ni da ka kyauta min wallahi." Ya ɓacin rai ransa ya ɓaci, miƙewa ya da sauri zai isa inda ta zauna. Ai da sauri ta mata miƙe tana ja da baya ta isa jikin bango. Kankame jikinta sai ta rintsa ido domin yadda ta ga ransa ya ɓaci ta saddakar zai doke ta ne. Gaba ɗaya ta tsaya ne yanda hantar cikinta take kaɗawa.
Hucinsa ta ji a kusa da ita, hannunta ya shiga ɓamɓarewa a jikinta, a razana ta buɗe ido tana kallon sa. Bata yi aune ba ta ji ya rungume ta da ƙarfi ya matse ta a jikin shi. Turjewa ta shiga yi tana ƙoƙarin ƙwatar ganta. Ganin ya riƙe ta gam ya ƙi sakinta, sai ta gantsara mishi cizo a damtsen hannunsa. Da sauri ya sake ta yana rufe hannu. Matsa ta daga gun, juyowa yana neman ƙara rikota, da sauri ta ruga. Guje-guje suka fara a cikin ɗakin, yana ƙoƙarin kama ta tana kaucewa. Safina shigar ta ɗaki da ta yi tana tsammanin Shiram zai biyo bayanta, sai ta ji shiru. Ganin haka ya sa ta leƙa falo, sai ta ga wayan baya gun da ta bashi. Cike da masifa ta fito ta nufi ɗakin Basma, tana buɗe ƙofa sai ta cimma suna wannan wasan guje-guje. Ai sakin baki ta yi tana kallon su. Shiga ciki shari'a ɓace, Shiram yana ganin ta ya sauri ya tsaya yana so sakeya. Mugun kallo Safina ta bi shi da shi, bata ce mashi uffan ba. Sai nuna masa hanyar waje da ta yi alamar ya fita. Simi-simi ya fita yana murmushi ƙasa-ƙasa. Yana fita ta gyara tsayuwa tana kallon Basma. Ta ce, "A hirɗinki da mijina, domin ba sa'anki ba ne. In kuma ke mai ya ce, to mijina ya fi ƙarfinki. Ki shiga taitayinki, domin wallahi in na kuma ganin ki a hakan zan ɗauki tsatsauran mataki mafi muni a gare ki." Tsaki Basma ta yi. Cikin faɗa ita ma Basma ta ce, "Ai ko wallahi da kin ga yanda zan yi ƙasa-ƙasa da ke, ke ɗin banza, ke wace ce da zaki zo ki nemi shiga tsakanina da mijina kuma ɗan uwana? Ke fa ba kowa bace face karuwa, karuwa mara lasisi mara mutunci. Ki gaggauta fita sabgata domin haɗuwa ta da ke ba zai yi kyau ba. Ki bar gani ina miki shiru-shiru, jaka kawai." Ai tuni Safina ta cika ta batse. Maganganun Basma sun tunzura ta, bata san lokacin da ta yi kukan kura ba ta nufi wasu magadangadan. Wasu na ganin ta hau kanta sai ta shige bat toilet da gudu tare da sanya ki tana mai da numfashi. Iya tsoro ta tsorata da Safina don ta girme ta kuma ta fi ta girma nesa ba kusa ba. A fili ta ce, "Ko banza na sha da ƙyar, muguwa kawai." Safina tana ganin ta shige bayi sai ta yi kwafa ta fita da sauri. Ta dadda Shirin a ɗaki ta shiga surfa mishi masifa. Shi da uffan bai ce mata ba, da ya gaji da jin hayaniyarta sai ya shiga toilet domin yin wanka. Ya bar ta a tsaye baki na kumfa. A ransa yake cewa, "Masifaffiya kawai. Ta dage ta hakikance akan abin da yake halal ɗina. Gaskiya ba zan ɗauki wannan sakarcin ba, domin ko ba na son Basma, ai ina son kasancewa da ita, balle ma ina son ta. Kawai kawai da kai nake ina miki biyayya saboda ina tsananin son ki. Amma na san hukuncin da zan ɗauka." Basma sai da ta tabbatar da ta fita daga ɗakin ta fito da sauri ta rufe ƙofar ta. Ta haye gado tana kwasar dariya. Ko ba komai ranta yayi mata daɗi tunda ta bakanta ran Safina. Jakarta ta ɗauko ta zuge zip ɗin lollipop ta ɗauko ta buɗe ta sanya a baki tare da limshe ido. Dan daɗin ya fara ratsa ta. Nan take ta tuna da sunanta, Queen Basma 'yar rawa. Tashi ta kunna rediyo tare da sautin kiɗa ta shiga cashewa ranta tare da tuno rayuwarta da makaranta cike da nishaɗi. Yaron Shirin ya fito zai fita, jin waƙar da Basma ta sanya ya sa shi girgiza kai, a fili ya furta, "Basma dangin ƙuruciya." Sai ya ficewa shi. Safina ma fitowa ta cikin shirin fita ta bayan shi da sauri. Tadda shi ta yari ya kunna mota zai wuce. Da sauri ta cin masa ta buɗe ƙofa kusa da shi ta zauna tana mai kallon shi cike da shagwaba. Ta ce, "Haba baby, shine zaka tafi ka bar ni?" Murmushi ya ce, "Ai na ga fushi kike da ni, shi yasa ne shirin fita. In je in wata ya ko na sarara." Kamo hannun shi ta ce, "Sorry baby, ɗazu raina ne ya ɓaci, ba zan sake ba." Gyaɗa kai kawai yayi alamar ya gamsu, suka fice daga gidan. Washe gari Shirin ya tashi da sassafe ya shirin ofis, haka ma Safina ta shirin fita. Nan suka haɗu suka fice daga gidan. Basma tana jin ƙarar fitar motar su ta buɗe ƙofa ta fito. Ɗakin Shirin ta shiga ta gama kallon komai. Yanda aka yi decoration ɗin ɗakin ya mata kyau. Kalar fentin coffee brown ne da milk color. Haka ma kalar furniture ɗin ɗakin sa. Har kicin da toilet duk sai da ta shiga ta gani. Ɗakin Safina ma yanayin ɗakin Basma ne, sai dai ita ma ba kicin sai toilet kamar na Basma. Kalar fentin ɗakin ash da pink ne, haka ma furniture ɗinta. Fitowa ta ta shiga cikin babban kicin na falo, nan ma ya tsaru sosai. Kuku guda biyu ta gani a cikin kicin ɗin. Cikin ladabi suka gaishe ta tare da tambaya abin da take buƙata. Da murmushi ta ce ba ta buƙatar komai. Shiga ta store ɗin ta shiga ɗiban abin da ba ta da shi ta kai kicin ɗin ɗakinta, sannan ta fice farfajiyar gidan. Baya ta nufa inda shukokin furanni suke, ta shaƙi iskar wurin sai ta ji daɗi a ranta.
Nan take ta tuno da wurin shakatawar da suke zuwa ita da yaya Aryan. Idanta ne ya ciko da kwalla, zama ta kan wata kujera ta katako mai lilo, ta rufe idanta ta shiga duniyar tunanin Aryan. Ta kai kusan rabin awa a gun sannan ta buɗe ido ta shiga rera kuka. Istighfari ta da neman yafiya Allah akan tunanin da ta yi na Aryan, alhalin tana da aure. Tashi ta ta nufi ɗakinta ta faɗa toilet ta watsa ruwa ko jikinta zai yi mata daɗi. Ya Shirim yana ofis amma ya kasa aiwatar da aikin komai, gaba ɗaya tunanin Basma ya cika mishi kai. Burin shi bai wuce ya samu Basma ba. Agogon hannun shi ya duba ga ƙarfe 11 na safe. Miƙewa ya da sauri ya ɗauki wayarsa, jakarsa da kiɗin mota ya wuce gida. Basma ta fito daga wanka da wata toilet a kirjinta, tana zaune gefen gado cike da damuwa a ranta. Tunanin iyayenta da family ɗinta take yi. Tunawa ta da tun ranar da suka sauka ta kashe wayarta, bata kuma wayarta ba. Murmushi ne ya subuce mata da ta tuna da Sumina, tunanin ya suka ci amarci ne ya faɗo mata. A fili ta ce, "Na yi missing ɗinku sosai wallahi. An jima zan buɗe wayata mu yi chatting." Tana gama faɗa haka ta je kusa da dressing mirror ta soma shafa mai. Jin motsin ƙofa ta yi sai ta juya da sauri don shaf ta manta bata rufe ba tun ɗazun. Ya Shirim ne tsaye yana jefo mata mayan kallo. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, san bata ji ƙugin motarsa ba. Takowa ya fara yi yana mata wani shu'umin murmushi. Ja da baya ta shiga yi, ƙoƙarin isa wardrobe ɗinta ta yi da nufin ɗauko hijab don ta sanya. Da sassarfa ya cin mata a gurin. Jikinta ne ya soma ɓari, hannu ya kai zai riƙo ta. Ta ƙanƙame jikinta ta riƙe tawul ɗin. Kuka ta fara yi tana cewa, "Me haka ya Shirim, don Allah ka fita." Murmushi kawai ya sanya ƙarfinsa ya fusgo ta jikinsa. Har tawul ɗin yana ƙoƙarin kuncewa. Tsuguna a ƙasa ta shiga kuka da ƙarfi. Ɗaukan ta ya kai ta kan gado ya ajiye. Zanin gadon ta jawo ta rufe jikinta domin tawul ɗin ya ƙarasa faɗuwa. Jawo ta yake yi amma ina, ta shiga cikin zanin gadon ta ci kukuye jikinta. Kuka take yi tana roƙonsa don Allah ya rufa mata asiri. Ihu take yi amma duk da haka bai fasa ba. "Wallahi ko ki zo ko kar ki yau sai na yi abin da nake so." Wani marin ya kuma sakar mata. Duk da haka ta ki saki, da ƙarfi ya finciko zanin gadon ta kankame hannunta kamar ranta zai fita ke magiya. Tana, "Yaya Shirin, don Allah ka ƙyale ni, kar ka kashe ni. Wai me ne maka ne da zaka yi mugunta?" Bige mata baki yayi, bakin ya fashe sai jini. Abin da yake son aiwatarwa bai fasa ba, wasu makogunjin kuka take. A wannan lokacin ta riga da ta saddakar. Cizo ta ganya masa a kunne sai ya sake ta ya kai mata naushi a baki. Ya shiga dukanta ta ko'ina. Basma wani wahalallen ihu ta saki wanda ya daidai da shigowar Safina falon. Dama ta shigo falon da mamaki saboda ganin motar Shiram da ta yi a gida. Da sauri ta nufi inda take jin kukan har ta isa ɗakin Basma ta tsaya a bakin ƙofar daidai lokacin Shiram yana ƙoƙarin kaiwa ga cika burinsa. Basma ta saki wani wawan ƙara. Ai da ƙarfi Safina ta tura ƙofar. Ji kake garam ta faɗa ɗakin tana huci. Ƙarar bugun ƙofar shine ya daidai da Shiram ya dawo hayyacinsa. Da sauri ya sauka daga kan gadon cikin jin haushi da borin kunya ya kwashi kayan sa a hannu ya fita a ɗakin da gudu-gudu ya faɗa ɗakinsa tare da sanya ki. Wasu makuka take tana cewa, "Allah ya isa, ba zan yafe maka ba, mugu azzalumi. Insha Allah har ka mutu ba za ka cimma burinka a kaina ba." Furucin Basma na ƙarshe shine ya sanya Safina ajiyar zuciya. Dama fargabar ta shine a ce ya samu Basma, ta san lalle kashinta ya bushe. Gashi Basma ta fita komai na kyawun sura, sannan ta tabbatar Basma ba ta bin maza. Lalle zai same ta a budurwa. Kallon Basma ta yi cikin tausayawa da sanyin murya ta ce, kaɗan kika gani in dai Shiram ne, mugu ne shi sosai, haka yake mun nema. Kar ki ƙara yadda haka ta faru, in ba haka ba wata ran zai kashe ki. Maza tashi ki kasa jikinki a toilet kuma kar ki sake barin ƙofar ki a buɗe. Dan Shiram ya wuce yadda kike tunani. Tana gama faɗa haka ta fice daga ɗakin. Basma wani sabon kukan ta saki, da ƙyar ta iya sakowa daga gadon tana bin bango har ta shiga toilet. Ruwa ta haɗa mai zafi ta shiga ciki, ta kai kusan rabin awa tana ciki. Sannan ta wanka ta fito. Miro ta je ta tsaya tana kallon yadda fuskar ta kumbura. Hawaye ne ya sauka a kuncinta mai zafi. Fuskar ta ta yi ja sosai, gashi kumatunta ya kumbura da labbanta. Idonta ya yi ƙanana, gaba ɗaya ya sauya mata kamanni. Hawaye ta share, a fili ta ce, "Abu kuka ja min." Kaya ta sanya marasa nauyi, ta cire zanin gadon ta sanya wani. Ta je ta kulle ɗakinta ta koma gadon ta kwanta.
Cikin ƙanƙanin lokaci baccin wahala ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.